Yau tambayar da za mu ansa, alramma.
Na'am.
Akwai Barista Solomon Dalung, tsohon ministan Najeriya, wanda ya kawo mana ziyara a satin da ya gabata cikin azumi.
Alaikum.
Ya turo da tambaya. Tambayar da ya shi ne, ya ce a tarihin musulunci wanda ya bincika, wanda ya karanta da wanda yake ji wurin amintattun mutane, ya ce an ce a baya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun yi kyakkyawan zamantakewa da shi da ahlul kitab, Nasara.
Ƙwarai ko.
Ya ce to daga cikin ƙissoshi an samu cewa addinin musulunci addini ne na adalci, kuma an yi zamantakewa tsakanin Kiristoci. Ya ce har akwai tarihi ma na lokacin da su al'ummar musulmi suka yi hijira suka tafi Habasha, wurin sarkin da aka ce sarkin Habasha ne, mutum ne adali.
Ƙwarai kuwa. Tabbas.
Al'ummar musulmi suka je suka samu mafaka a wurin, kuma ya rungume su, kamar yadda shi Barista Solomon Dalung yake gaya mai. Ya ce sannan kuma idan aka diba tarihi sai a ga cewa abubuwan da suka wanzu tsakanin al'umman musulmi, an ce akwai ayoyi waɗanda suke nuna dangantaka da zaman tare da ƙaunar juna da zumunci.
Tabbas.
Ya ce to amma yanzu an waye gari ta hanyoyin da'awa ana kawo ƙiyayya da gaba tsakanin waɗannan al'ummomi guda biyu. Wani zai hau mumbarin shi, in ma ya wa'azi, in ma fasto, in ma liman, ya zuga al'umma a samu matsaloli tsakanin mutane. Ya ce shin wai shi saƙon na musuluncin daga baya an canza shi ne? Ya ce in an canza shi kuma an san cewa ba a saukan ma kowa wahayi sai annabi. Shi kuma Annabi Muhammad shine annabin da aka ba wahayi. Ya ce to in an canza saƙo, wa aka kawo ma saƙon da aka canza?
Haka yake.
Ina fata an gane.
Tunda ya wuce.
Eh, tunda manzon Allah ya wuce. Ya ce to ya aka yi ba a bi hali irin nashi da ɗabi'an shi ba wanda ya zanna da mutane lafiya? To amsar da za mu baka, Barista Solomon Dalung, Allah ya saka maka da alkhairi. Ka san mutum ne wanda ya iya shigar da magana. Magana shine shi saƙon nan ba a canza shi ba.
Gaskiya ne.
Ba kuma wanda aka aiko daga bayan wucewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma me ya faru? Littafin da aka ba annabi shine littafin adalci, shi yasa annabi ya karantar da adalci, ya koyawa mutane adalci, kuma aka zanna da Kiristoci lafiya. Hada ayoyi ke akwai cikin Ƙur'ani waɗanda suka nuna zamantakewa da ƙaunar juna da fahimtar juna da zama irin na adalci tsakanin al'umman musulmi da Kiristoci.
Gaskiya ne.
Akwai ayoyin, amma abin da ya faru sai ya zama wasu sun zo sun naɗa kansu a matsayin suma masu da'awa ne na musulunci, sai suka rubuta wasu littattafai suka sa sunan manzon Allah a jiki, suka ci gaba da yi mashi ƙarya. Ya zama in ka kawo wancan hukuncin na Ƙur'ani wanda annabi ya kawo, sai a ƙalubalance ka a ce ai ga Bukhari shi kuma abin da ya ce.
Gaskiya ne.
Ga Muslim shi kuma abin da ya ce. Saboda haka saƙon ne aka aje na Annabi Muhammad aka ɗauki na mutane. Shi ko in dai mutum ne zai ba da hukunci, to sai ya sa son zuciya irin nashi.
Dole.
Kuma sai ya yi mantuwa tunda ɗan adam ne. Don haka bari mu kawo ayoyi waɗanda suke magana akan zamantakewa tsakanin al'umman musulmi da Kiristoci.
Na'am.
Farko mu je Suratul Ma'ida. Kai ma ba da salam da kana iya buɗa wannan aya. Suratul Ma'ida ita ce sura ta 5. Ka karanta tun daga aya ta 82 har zuwa aya ta 84. Za ka ji Ƙur'ani na cewa waɗanda suka fi nuna ƙauna ga al'umman musulmi to su ne Nasara, su ne ahlul kitabi, su ne Kiristoci a yau. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu Inna nasara.
qalu inna nasara. Ƙwarai kuwa.
Kenan waɗanda suke su ne Nasara su ne suka fi nuna ƙauna da zaman lafiya tsakaninsu da Kiristoci. Wannan Ƙur'ani ke bada wannan labarin.
Haka yake.
Suratul Ma'ida, sura ta 5, aya ta 82. Idan ka tafi har zuwa ta 83 har zuwa ta da huɗu, sai Allah yake faɗin halinsu.
Wa iza sami'u.
Ya ce wa iza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi.
Gaskiya ne.
Allah ce idan suka ji abin da aka saukarwa annabi, zaka ga idanuwansu suna zub da hawaye mimma arafu min alhaqi, saboda abin da suka gane na gaskiya. Yaquluna rabbana amanna faktumna ma'a shahidin.
Ƙwarai kuwa.
Har suna cewa malana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min alhaqi, ya za a yi ba za mu yadda da abin da aka faɗa na gaskiya ba.
Wannan a Suratul Ma'ida kenan.
Annabi ya zo da shi.
Annabi Muhammad kuma shi ya kawo wannan ayi.
Ƙwarai kuwa.
Kaga yana nuna zamantakewa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba.
Gaskiya ne.
Ka je Suratul Hadidi, sura ta 57, daidai kan aya ta 27. A cikin aya ne can tsakiyar aya aka ce waje alna fi qulubil ladzina taba'uhu ra'afatan wa rahama.
Rahabaniyata. ra'afatan
Allah ce waje alna, mun sanya, fi qulubil ladzina taba'uhu, a cikin zukatan mabiya Isa, mun sa musu ra'afatan wa rahama, tausayi da jin kai.
Gaskiya ne.
Kenan ana gaya maka Kiristoci mabiya Annabi Isa, Allah ce suna da tausayi, suna da jin kai. Cikin Qur'ani ake baka wannan labarin.
Gaskiya ne.
Kenan kaga ya nuna akwai zaman lafiya. Ka je Suratul Mumtahana, sura ta 60, aya ta 8. Yace la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Ƙwarai kuwa.
Allah ce duk waɗanda ba su yaƙe ku a cikin lamarin addinin ku ba, ba su fidda ku daga cikin gidaddajin ku ba, Allah ya ce bai hana ku mu'amala da su ba, an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim, ku yi masu adalci, ku yi zaman lafiya tsakanin ku da su, domin inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Kenan waɗannan ayoyi suna nuna kyakkyawan zamantakewa tsakanin musulmi da kiristoci.
Tabbas.
Kuma hatta tarihin da ka kawo, akwai tarihi waɗanda mutanen kirki suka tsara wannan tarihin, za ka ga suna nuna dangantaka ga tarihin irin zaman lafiyan da aka yi kamar yadda aka kawo a Habasha. Babu shi a cikin Qur'ani, amma za ka ga tarihi ne mai zawarto zaman lafiya.
Gaskiya ne.
To amma a gefe guda sai aka samu wanda su kuma suka gina tarihin na ta'adda, suka liƙawa musulunci. Bari mu buga misali shi ma da ɓangaren hadisi, koda da guda uku wanda suna nan cikin Bukhari da Muslim, wanda su sun nuna sun ƙaryata waɗancan ayoyin ne.
Subhanallah.
Yanzu mu ɗauka hadisin nan na 25 na cikin Sahihul Bukhari, wanda ya ce umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Kai ma kana iya ka buɗe naka Sahihul Bukhari, hadisi na 25, cewa Annabi ya ce wa umirtu, an umarce ni, an uqatilan nasa, in yaƙi mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai in sun musulunta. Shi kuma a Qur'ani sai Allah yake gaya mana a'a, la ikraha fid din. Akwai sura ta biyu, Suratul Baqara kenan, aya ta 256. Cikin aya aka ce la ikraha fid din, babu tilas a cikin addini.
Ƙwarai kuwa.
Sai suka ce ai wannan aya amma shahida. Suka ce ta yi asfiya, ba ta aiki, saboda in dai za ta yi aiki to za ta hana wancan hadisin.
Ƙwarai kuwa.
Sannan a cikin Bukharin kuma hadisi na 600, 6922, 6922, ya ce man baddala dinahu faqtuluhu. Wai duk mutumin da ya canza addinin shi, yana musulunci sai ya bari ya ridda, to wai ku kashe shi. Shi kuma Allah ya ce a'a, ba haka ba ne. Lakum dinukum Waliya din.
waliya din.
Kadiba can wannan shi kuma Suratul Kafirun, sura wadda take magana akan aya ta 6, sura ta 109, ita ce ta ce lakum dinukum waliya din. Ba wai Kirista ko wani abu ba, kafiri, Suratul Kafiruna ma sunanta, kafiri kan shi ya je yayi abin da ya gane, kai ma kai abin da ka gane.
Man yartadid minkum an
Man yartadid minkum an dini fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin. Akwai waɗanda ai suna danganta kansu da addini, wanda duk da Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam, to su ma nasun sai ya kira su ya ce lakum dinukum. Kaga addinin ku aka kira shi. Kaga su suna da ikrarin suna da addinin maki. Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Sannan sai ka duba Muslim, shi ma ya kawo makamancin irin wannan hadisi na 2167, wanda ya ce la tabda'ul yahuda walan nasara bis salam fa iza laqitum ahadahum fi tariqin fadtarruhu ila adyaqihi. Wai in ka haɗu da Kirista ko Yahud, wai kan hanya, wai kan ma ku kilashin da shi, ka haɗu da shi wai ya wuce ka wuce, a'a, ka banke shi wai gehen hanya.
A'a. Ko aikin kwalta yake.
Saboda Allah, eh, to ai kaga shi zai zo maka kwalta yanzu. Shi kuma Qur'ani sai ce a'a, wa qulu lin nasi husnan.
Gaskiya ne.
Gaya wa mutane magana mai kyau, ba ma banki abu ba, magana ma ka gaya musu mai kyau. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzagu bainahum inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina.
yaqulu Ya Saka da alkhairi.
Kenan me yake faruwa? Allah mai girma ɗaukaka ya tsara addininsa, ya ba Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ya karantar da zaman lafiya da son al'umma, amma su kuma wasu sun zo bara gurbi, suka yi littattafai gefe, sai suka rabawa musulunci. Wannan shine abin da ya faru.
Dan a san su.
Eh, dan a san su. Wannan shine abin da ya faru a takaicin takaitawa kenan. Wannan shine Wato amsar da aka ba shi Barista Solomon Dalung da ya turo da sako daga garin Jos a jihar Filato. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
To Alaramma, bari mu gangara wurin masu tambaya.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Na shiga mata malam, barka da wuni. Kana magana da Salisu daga Mai Ado Local Government.
Salisu, ya Mai Aduwa?
Mai Ado, alhamdulillah malam.
To alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Kokari alhamdulillah, ba mu samu batun ranar da na samu kuma na meka saƙon gaisuwa. Yanzu muna tare da abokina Ibrahim din na ran nan.
To ina Ibrahim ne yake?
Mu gashi an sa wata malam.
Assalamu alaikum.
Malam Ibrahim mai suna a ƙarshen sabbi.
Lalle kan almajiri ne.
Kana lafiya?
Lafiya kalau ya shi a wani lafiya.
Alhamdulillah, da godiya.
Ya karatu, ya mutanen?
Alhamdulillah, muna nan ana bugawa.
To madalla, ya su malam Suleiman mai tafsiri, su malam Bishir mai kwamfuta?
Eh, su Alaramma Salihu duk suna jin ka.
Eh, to madalla, ina wa kowa da kowa fata alkhairi.
To masha Allah, ka gaida kowa.
Lalle.
Assalamu alaikum warahmatullahi malam.
Malam.
To muna ta wannan za mu mika tambaya ne ga wajen Saudar na Mola.
To bismillah, na'am.
To malam, shi da ya fito ya yi wannan magana kuma ya nemi a basa amsa aka basa, kuma an zo an ba shi tambaya ta farko ya yi shiru, an ba shi ta biyu ya yi shiru malam.
Shiryawa ce yake.
A to abu ɗaya za ka mai malam.
Na'am.
Abin da za ka ce mai, to idan ya shirya zo ya ba da wannan ansa ta biyu da aka mai, aka kara mai wata ya ba da amsa. To wannan kujerar ta shugaban ƙasa hambararre, to za a ba shi ta a mai albishir da ita.
Na gane, tunda an riga an sauke shugaban ko?
Yawwa, idan aka an sai an tambaya ta farko, ta biyu, ya kai ta uku, to za a ba shi wannan kujerar.
Eh, wannan kuma ka zo da albishir mai kyau gaskiya. Tunda dama Tunda dama mun sauke shugaban.
Eh, a mai wannan.
Amma babban aiki ne.
Yawwa, yanzu.
Eh, daga kan ta uku ce kace a bashi kawai ya ci gaba, yana kan mulki yana kuma ansa sauran tambayoyi kenan.
Yawwa, wannan ya samu wannan albishir din, ina ga zai fito da ƙwarin gwiwa.
In aka yi mashi wannan albishir zai ƙara samun ƙwarin gwiwa ko?
Yawwa, yadda zai zo ya ansa kawai, amma fa ya karanta ba a zagi ba.
Eh, banda zagi kenan.
Yawwa, eh, ya karanta ya nuna gashi a rubuta al'umma su gane.
Anya kana ka faɗi maganar nan dan ya yi kuwa, saboda in dai ka cire zagi a dai bashi ya riƙa zagawa kuma yana ansawa.
Ya saba.
A'a malam, banda zagi, yanda al'umma za su fahimta, kowa ya san an sa lura, an sa ilimi, kawai ya faɗi ya ce ai ga yanda magana take kawai, mu kuma kaga al'umma sai su ma kansu hisabi da kansu.
Eh, duk littafin da ya faɗi kuma sai a ɗauko littafin sai a duba sai a gani.
Yawwa, ya karanta ba, ya karanta ya fassara.
To shikenan, insha Allah wannan sako na san ya je wurin shi.
To yawwa, gaida mana shugaban majabaki na Afirka.
To yana jin ka Alaramma, yana ansawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana, daga ina?
Lokaci.
Ina magana da Malam Nusa San Pedro, ƙasa Amurka, tafsirin Qur'an, Qur'an.
Qur'ani, mai gida da gidan shi kenan. Kai za ka yi mana ban kwana ne saboda lokaci yayi halinsa, yau ma kai ne ƙarshen kira.
Wannan haka ne malam. Ina ma al'ummar duniya, Allah ma al'ummar musulmi fatan alkhairi. Wanda su gane wannan tafiya ta Qur'ani ba, Allah gane da su albarkacin Qur'ani.
Amin, muna godiya, a gaida kowa. Malam Yunusa San Petro, ƙasar Amurka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.